Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa sabon episode na labarunku da kuma amsoshin tambayoyinku wanda muke kawo muku a wannan channel ɗin nawa. So a episode namu na yau zan lissafa mana amsoshin da muka samu daga mutane bayan tambayar da na yi na cewa mutane su faɗa mana abubuwan da suka saba jin ana faɗin cewa suna iya sa mace ta kamu da vaginal infections. So zan lissafa mana abubuwan da muka samu daga mutane, sannan kuma zan gaya mana shin gaskiya ne ko kuma ba gaskiya ba ne. So ba tare da ɓata lokaci ba, sunana Nurse Maryam Kabir, and idan kai sabon zuwa ne wannan channel namu, kai ƙoƙari kai subscribing, sannan kuma kai liking wannan bidiyon. So a wani bidiyo da na yi na saka kwanan baya, na yi tambaya kan da me da mene mutane suke jin ana faɗan cewa suna iya sa mace ta kamu da vaginal infection, saboda akwai maganganu da yawa waɗanda ba gaskiya ba ne. So ansa ta farko ta zo daga wata ne inda ta ce, na ji ana cewa kwana a AC zai iya sa mutum ya kamu da vaginal infections. So wannan maganar kwata-kwata ba gaskiya ba ne, ba gaskiya cikin shi. Kwana a AC ba zai sa ki kamu da vaginal infections ba. Saboda da a ce kwana a AC zai sa mace ta kamu da vaginal infections, akwai waɗanda gaba ɗaya rayuwarsu a AC take ƙarewa. Ko da yaushe suna cikin AC, so da kenan su ya za su yi da rayuwarsu? Wannan maganar ba gaskiya ba ne. So sai wacce ta ce ita kuma ta ji ana cewa douching yana sa mace ta kamu da vaginal infection. Idan aka ce douching, kalma ce ta Turanci
wacce take nufin wanko can cikin jikin mace, wanda hakan zai iya increasing chances na mace ta kamu da vaginal infections. Tare da kuma masu ɗabi'ar saka hannu can cikin jikinsu da sunan wanko abubuwan da suke ciki.
Yawan saka hannu cikin jiki ba dalili zai iya sa mace ta kamu da infections ta hanyoyi mabambanta. Kaɗan daga ciki sun haɗa da: na ɗaya, idan kuka duba ko a asibiti mace ta je da matsalar da take buƙatar a sa hannu a duba can cikin jikinta, misali masu naƙuda, ba wanda zai sa hannun shi kawai a jikinki, dole sai an nemo abin da ake kira sterile gloves, wato safan hannu waɗanda ake kyautata zaton ba wani ƙwayan cuta, ba wani abu a jikinsu. And ana yin hakan ne saboda a kare lafiyanki don gudun a saka miki abubuwan da ba su da kyau wanda za su iya sa ki zo ki kamu da wani cuta. To yanzu sai ku auna ku gani, ke mace sai ki zo ba wai da wani ciwo ba, haka kawai ki mai da shi ɗabi'a ko da yaushe kina saka hannu cikin jikinki da sunan wankewa. And ba lallai ba ne waɗanda ke hakan suna wanke hannunsu ma kafin su yi. And wannan hannun naki ta yiwu yana ɗauke da ƙwayoyin cuta daban-daban, ciki har da wanda za su iya sa ki kamu da infection. So kin ga garin sa hannu ki wanke jikinki, sai ki je ki sa ma kanki abin da zai sa ki zo kina fama da infection. Hanya na biyu shine idan kika sa hannu can cikin jiki kika cicciro duk abubuwan da suke ciki, za ki interfering da pH na wannan gurin, za ki iya canja shi. So idan kika canja shi, hakan zai iya ba ma ƙwayoyin cuta dama su shiga su yi causing miki vaginal infection. So kun ga saka hannu can cikin jiki da sunan wai za a wanke ba abu ne mai kyau ba, saboda haka sai a kiyaye. Ansa na uku, wannan ta ce ita ta ji ana cewa tsallaka gota yana sa mace ta kamu da vaginal infections. Wannan ba gaskiya ba ne, ban san yadda za a idan kin tsallaka gota a ce kawai vaginal infection ya kama ki ba. Wannan maganar ba gaskiya ba ce. So sai na huɗu, wannan ta ce ita zama da pant mai datti da kuma danshi, na ji an ce yana iya sa mace ta kamu da vaginal infection. So zama da pant mai datti ko kuma zama da pant mai danshi zai iya increasing chances na ki kamu da vaginal infection. So yana da matuƙar muhimmanci a kiyaye, a dinga tsaftace panties, a dinga canja panties akai-akai, sa'annan kuma a guji zama da pant mai danshi, ba ke kaɗai ba hatta da yaranki mata in kina da su, sai ki koya musu su san cewa zama da pant mai datti ko mai danshi ba abu ne mai kyau ba. To sai ta biyar, ita kuma ta ce ta ji an ce amfani da toilet mai datti zai iya sa mace ta kamu da vaginal infection. So idan aka bar toilet da datti, akwai yiwuwan ƙwayoyin cuta su samu guri su zauna su dinga girma a cikin shi. So idan mace ta yi amfani da irin wannan toilet ɗin, zai increasing chances na ta kamu da vaginal infection. Yana da matuƙar muhimmanci mu dinga tsaftace toilet ɗinmu, mu dinga wanke su akai-akai. To sai wannan ita kuma ta ce ta ji an ce idan mace ba ta shaving zai iya sa ta dinga yawan kamuwa da infections. So mun riga dai mun san ba abu ne mai kyau ba a ce ki bar gashi ya tarar miki a jiki ba tare da kin kula da shi yanda ya dace ba. Ba a ce lallai sai kin cire shi gaba ɗaya ba, idan ba kya ra'ayin cire shi gaba ɗaya za ki iya rage mishi yawa. So yana da matuƙar muhimmanci mu kula da wannan, saboda idan kika bar shi ba lallai ba ne ki dinga tsaftace shi yanda ya dace. So hakan ma zai iya increasing chances na ki zo kina kamuwa da ƙaiƙayi da sauran abubuwa. To sai wannan ta gaba ta ce ta ji an ce shan ruwan sanyi zai iya sa mace ta kamu da vaginal infection. Wannan kwata-kwata ba gaskiya ba ne, ba alaƙan shan ruwan sanyi da kamuwanki da infections, ba gaskiya ba ne. Idan kina ra'ayin shan ruwan sanyinki, ki sha ruwan sanyinki. So sai wannan ita kuma ta ce ta ji an ce zama da pant ya daɗe a jiki Da kuma tsugunno gurin da bai da tsafta zai iya sa mace ta kamu da vaginal infection. So wannan ma kamar mun yi maganan pant a baya, zama da pant ya daɗe a ciki, at least, at least, at least in kika sa pant safe zuwa yamma ki cire shi. Ba kyau a ce ki sa pant yanzu sai gobe ki cire shi, abin ya yi yawa. So yana da matuƙar muhimmanci a dinga canza pant akai akai. Sa'annan kuma maganar tsugunno gurin da baya da tsafta, kamar maganar banɗaki mai datti ne, mun yi magana kai. Yana da matuƙar muhimmanci duk inda zaki yi amfani da banɗaki ki tabbatar cewa ba guri ne wanda yake da datti sosai ba. So bari in ba ku ƙaramin misali. Yanzu an samu banɗaki ya yi datti, ya yi datti, ya yi datti, and akwai ƙananun ƙwayoyin halittun da suka girma a ciki suka taru waɗanda ke ba za ki iya ganin su ba. Sai ka zo kika tsuguna kika yi fitsari. So sometimes idan mutum yana fitsari, fitsarin zai iya dawo mishi a jiki, zai tamfatsi ya dawo mishi a jiki. So sometimes dawowan ma da zai a jiki, kai ba za ma ka san ya dawo ba saboda ƙananu ƙananu ne, ba za ka iya gani ba. So idan aka samu gurin ya tara ƙananun ƙwayoyin halittu za su iya cutar da mutum, wannan tamfatsin da zai yi ya dawo zai iya dawowa tare da su. So kun ga hakan zai iya increasing chances na mutum ya coming down da infections. So shi yasa ake ba da shawara a dinga tsaftace gurare. So sai ta tara, ta ce ta ji an ce amfani da public toilets kamar a school, kamar a asibiti da dai sauran gurare masu taron mutane zai iya sa mace ta kamu da vaginal infections. Gaskiya ne, amfani da public toilet zai iya increasing chances na mace ta kamu da vaginal infections, saboda kamar bayanin da na muku a baya ne, idan aka samu kowa ya zo ya amfani da shi, wannan ya zuba nashi, wannan ya zuba nashi, za a samu za su iya taruwa. Da suka taru garin maybe fitsari, yanda fitsarin zai iya dawo miki a jiki, zai ɗauko su ya dawo miki da su da dai sauransu. So yana da matuƙar muhimmanci a san wannan. So sai na ƙarshe, ta ce ta ji an ce shan abu mai zaƙi da kuma abu mai sanyi zai iya sa mace ta kamu da vaginal infections. Wannan ba gaskiya ba ne. Already mun yi magana kan ruwan sanyi. So shan abu mai sanyi ba zai sa ki kamu da vaginal infections ba. Haka zalika shan abu mai zaƙi ba zai sa ki kamu da vaginal infections ba. Waɗannan duka maganganu ne, ba gaskiya ba ne. So ku rubuta mana a comment section abubuwan da kuka saba jin ana cewa suna iya sa mace ta kamu da vaginal infections, and ni kuma zan gaya muku gaskiya ne ko kuma ba gaskiya ba ne. And idan kuna da wani labari ko kuma wasu tambaya da kuke so ku tura mana, za ku iya tura mana ta DM a duka social media handles ɗinmu. And insha Allah zan duba kuma zan yi sharing ɗin shi. Allah ya sa mu dace. Kar ku manta ku yi liking bidiyon nan, sa'annan kuma ku danna mana subscribe.